بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وبعد. Yawan Allah da maganar da zamu yi ko darasin da zamu yi, muhimmancin kan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kasancewa abin da yake a cikin rayuwar shi, kuma kan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kasancewa kan da yake ibada daidai kan da yake yin ta, kuma ƙaƙa yake yin ta, kuma a wanne hali yake yin ta, ko a wanne lokaci yake yin ta. To muna cikin watan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawaita azumi a cikin shi, shine watan Sha'ban. Watan Sha'ban wata ne wanda Annabi tsira da aminci tabbata gare shi iya yawan yin azumi a cikin wannan watan. Kuma watan nan da yake yawan yin azumi, kamar mutum iyayen koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga me ya kamata mutum ya yi cikin ibada kan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, kamar kan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa sahabban shi. Dan duk abin da muka yi dole mu yi shi akan ƙa'ida, kuma dole mu yi shi akan kan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuma ya koya sahabban shi suka yi shi. Kamar kan da muka sani, duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana ko bai zo mana da shi ba, wani ya zo mana da wannan abun ya ce mana mu yi shi, mun san wannan abun mene makomashi. Kuma akai abubuwa da yawa suna shiga cikin ibada wanda Annabi bai yi ta ba, wani ya zo ya ƙirƙiro mana ita ya ce mu yi ta. Amma abu in dai muka zo muka ce za mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zo dole mu yi kan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, kun mutum ya wuce iyaka. Dan in dai muka yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, shine wannan za mu samu ladan abu. Amma in muka yi koma bayan haka, ya mu je neman lada kuma ba mu samu lada ba, mu samu abin da ba shi ba. Kamar kan da wani mawaƙi yake ce mana: fama hara man yahtadi bi hadi Muhammadin walastu tara qari'a sinni nadima. Yace duk wanda zai kasance iya bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ya bi, ya shi ma ya bi shi, to a cikin ikon Allah ba za ka ga wannan mutumin ya zo ba ya rasa hanyar da zai bi. Kuma ba za ka ga ba mutumin da ya manyanta, wanda ya ce walastu tara qari'a sinni nadima, ya ce ba za ka ga mutumin da ya manyanta ba ya tsufa iyakan gaskiya kan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ya koya mishi, kuma iyakan abun nan ya zo ya girma ya manta abun da yake, ko a ce tsufa ya kama shi bai san ba ma abun da yake ba. Duk wanda ya bi tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to in ya kai shekarun da wa'ansu suke kaiwa, kaga hankalinsu ya rage ko wani abin ya rage, to in dai ya kama hanyar manzo Allah, shi ba zai yi wannan abun da wa'ansu suke ba in sun manyanta. Kuma dalili da game da aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake azumi a cikin Sha'ban, da yake yawaita yin azumin Sha'ban a cikin watanni duka, baya yin azumi kamar kan da yake a cikin Sha'ban, shine hadisin da Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha ta rawaito mana. Kuma wannan hadisin Bukhari da Muslim duk sun rawaito shi, wanda take ce mana ana Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasum hatta naqul la yuftir wa yuftir hatta naqul la yasum, fama ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahrin illa Ramadan, وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان. Aisha radiyallahu anha take ce mana wannan hadisin, tace bai kasance ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance iyayen azumi.
Ta ce hatta naqul la yuftir, ta ce har mu ce ma a wannan wata in yi azumi baya ajiye azumi. Kuma ta ce mana wa yuftir hatta naqul annahu la yasum, kuma ya ajiye azumi a cikin watan Sha'ban har ma mu ce baya yin azumi. Take ce mana fa ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istakmala siyam shahar illa Ramadan. Tace ban ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya kasance iyayen azumi wata guda yayi watan Ramadan. Kuma take cewa ma ra'aytuhu akthara sawman minhu fi Sha'ban. Tace ban ga yawan azumi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yi ba fiye da watan Sha'ban wanda yake yin azumi a cikin shi. To wannan hadisin iya nuna mana da ta ce mana fama ra'aituhu yuftir, yani bai kasance ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya yin azumin watan Sha'ban dukan shi ba, iya yin azumin Sha'ban, amma in yi azumin Sha'ban ta ce ya kasance in yi azumi mu muna ganin kamar ma baya aje azumi. Kuma ta ce ya kasance in ya ɗauki azumi ya aje, in ya aje muna ganin kamar ma baya ɗaukan azumi. Wannan magana ta Aisha radiyallahu anha me take nuna mana? Tana nuna mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan nan baya yin azumi wata guda, iya yin azumi ya aje kuma ya ɗauka ya aje. Kenan iya nuna mana baya yawan yin azumin dukan watan, kuma baya azumi duka watan, kuma baya sha duka watan, yani iyayi daidai tsaka tsakiya. Shine wannan hadisin yake nuna mana fadlin Sha'ban, kuma kanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin azumi a watan Sha'ban. Yani ya kasance iyayen azumi a watan Sha'ban, amma ba duka watan ba yake yin azumi. Shine Imam Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala shi ma yake cewa walamma kana Sha'ban kal muqaddima li Ramadan shuri'a fihi ma shuri'a fi Ramadan min as-siyami wa qira'ati al-Qur'an ليحصل التأهب لتلقي رمضان وترضى النفوس بذلك على طاعة الرحمن. Malam Ibn Rajab yake ce mana da ya kasance azumin Sha'ban yani muqaddima ce, kamar farko ne, farkon yin azumi ne, yani kamar tanadi ne za ka fara yi tun daga Sha'ban, kamar ka fara muqaddima ce ta me zuwa azumin Ramadan. He yake ce mana malam shuri'a fihi ma shuri'a fi Ramadan, ya ce aka shar'anta abin da ake yin a azumi shi ma ake yin shi a cikin watan Sha'ban. Yace daga cikin azumi, ya ce min siyami wa qira'ati alquran, da azumi kuma da karatun alqur'ani mai girma. Yace li yahsul at-ta'ahhub li talaqqi Ramadan, yani dan ya kasance mutum iya shiri, yayi shirin tanadin innu azumin Ramadan in yazo, kenan ni na tashi na kirba kaina ga wannan azumin da zai zo, na shirya ina yin tanadin kaina dan in na zo azumin Ramadan ba zan samu wata kasala ba a cikin wannan azumin. Yace li talaqi Ramadan wa tarda an-nufusu bidhalik, ya ce hamma zukatanmu he mu ji sun samu gamsuwa su ma khalas, duk wata gaba a jikinka ba za ta sha wuya ba, kuma ba za ta ji ba ma tana jin wuya in azumin Ramadan ya zo. Za ta zo kuma wannan azumin ya zo mutum iya cikin nishaɗi, don tun daman daga Sha'ban ya fara khalas abun har ya bi jikin shi. Yace bizalika ala ta'ati Rahman, akan bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mutum ya ga yayi shiri, ya kirɓa kanshi dama, ya gimsar da kanshi innu azumi ya zo, to tun kama azumin ya zo daman ni na gamsu ma da yin azumin. To in azumin Ramadan ya zo, sai dai in ƙara ɗaukan ɗamara ma, in ƙara ɗaura ɗamara akan wadda nake tare da ita na zo da ita.
Kuma daga cikin wata fa'ida ma kanda Imam Ibn Hajar shi ma yake ce mana rahimahullahu ta'ala, yake ce kana al-muslimun idza dakhala Sha'ban akabbu ala al-masahif. Yace ya kasance musulmi in watan Sha'ban ya zo, kowa iya zuwa iya kama littafin shi. Shirin me? Shirin mutum ya samu watan Ramadan in ya zo, kowa ya shirya, don shi ne watan da ake son mutum ya yi yawan karanta Ƙur'an. To tun daga Sha'ban wa'ansu su ma musulmi suke tashi suna shiri, ana tanadin wannan lokacin tun kamar ma lokacin ya zo, mutum daman ya shirya kenan. In azumi ya zo, in kana karanta shafi ɗaya a cikin Sha'ban ko kana karanta juzu'i ɗaya, to in azumin Ramadan ya zo, sai ka ga kai wannan juzu'in da kake karanta a Sha'ban, dama in azumi ya zo sai dai ka ƙara linka ukun shi ma. Dan me? Dan daman ka girba kanka tun daga farkon Sha'ban. Mutum ya samu ya yi tirenin lokacin nan, ya dace innu ya gimsu, in ma azumi ya zo shikenan ba zai ga wahala abun ba. Shine sababin da musulmin farko su kasance kowa tun ana cikin wannan watan, kowa iya yin mai sunan shi, iya isti'dad, yani iya shiri da in azumi ya zo ya san inda zai fuskanci wannan lokaci, don fadilin nan ba zai bar shi ba ya wuce shi. Kuma malam yake ce mana wa akhraju zakka, kuma a cikin watan nan wa'ansu wanda suke da halin yin hidda zakka, su ma in wa'ansu sun hiddo suna ko suna hidda zakka a cikin wannan watan. Shirin duna mene ake, dan in kana shirin abu, to in lokacin ya zo ba za ka ji ba wani abu ba, za ka zo da nishaɗin ka daman dan ka yi shiri. Amma in abu ya zo ma dash baka sani ba, kawai kaga ya zo ma kwatsam, kai kanka kaman ka shirya har ma lokaci ya tayi. To shi yasa ake yin shiri tun daga cikin watan Sha'ban. To anan dai za mu tsaya. Allah sa abin da muka yi mu yi koyi da abin da muka ji, kuma mu wanda muka faɗi Allah sa abin da muka faɗi na daidai Allah ya ba mu lada akan shi, kuma abin da muka yi kuskure daga mu ne, daga shaitan. Muna roƙon Allah ya yaye mana kurakuran da muka yi, kuma Allah ya samu mu zamanto daga cikin mutanen da Allah yake ce musu allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina.